Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu nan muka samu mummunan labari dangane da abubuwan da Najeriya take shiryawa akan wato wannan babbar ƙasa, ko mu ce ƙaramar ƙasa, wato ƙasar Nijar, inda abubuwan sun kai ga cewa wanda idan har ba a ɗauki mataki da wuri ba, komai fa zai iya faruwa. Musamman ma idan aka yi waiwaye kan cewa yanayin ƙudurin da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wato akan shugaban ƙasar wato Nijar na yanzu, wato Muhammad Abdulrahman, inda wasu da suna tunanin cewa tabbas komai zai iya faruwa akan abubuwan da suke gudana a tsakaninsu. Masaniya ta zo kan cewa dukkanin shugabannin ƙasar da aka taɓa yi wato a faɗin duniya, babu shugaban ƙasar da aka taɓa samu wato mai baƙin jini wato kamar Muhammad Abdulrahman, wato sabon shugaban ƙasar wato Nijar na yanzu kenan. Inda mafi yawancin kowace ƙasashe za ka ga cewa daga masu janye mishi ya masu kuma mara baya kan cewa a yaƙe shi. Wannan martani ya zo ne yanzu yanzu nan, inda wani kafafen sada zumunta ya zo kan cewa wato zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mai da martani mai zafi kan wannan sabon shugaban ƙasar wato na Nijar, wato Muhammad Abdulrahman. Shi kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato zababben tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, shi kansa ya yi maganganu masu zafi akan abubuwan da suka faru, inda ya yi ikirarin cewa da kamar a ce a mulkinsa wato wannan abu ya faru, da tuni wato aikin gama ya riga ya gama. Domin shi dama ai kowa ya riga ya san da cewa shi tsohon soja ne, ba wai wato farar hula ba. Sai dai wato akwai shugabannin ƙasa da yawa inda suke goyon wato kamar wato inda suke goyon bayan wato wanda ya kifar da Muhammadu Bazoum, wato Muhammad Abdulrahman, inda wasu da suke goyon bayan shi, amma fa mafi yawancin wanda suke goyon bayan nashi wato su ne kamar tsofaffin sojoji. Inda aka samu wato tsofaffin sojoji inda su da kansu suka yi maganganu a kansa, inda kuma suka mai da martani a kan shi, inda suke cewa tabbas abin da ya yi daidai. Kuma mafi yawancin wato sojojin suna cewa ina ma da ce kowace ƙasa za a mai da martani kamar yadda shi kansa ya mayar wato a ƙasar Nijar. Sai dai akwai maganganu da yawa inda suka taso, inda yanzu maganganun sun yi zafi, inda yanzu za mu tona muku asirin waɗansu manya-manyan wato da suke cikin ƙasar Nijar. Inda wato wannan abu ya faru ne wato ba don komai ba sai dan dalilin su, inda kuma da hannun su wato wannan abu ya faru. Sai dai kuma tun yanzu sun zo yanzu sun fara kuka, inda suka fara da na sani akan hakan. Inda suka fara ganawa da manema labarai dangane da cewa a ci gaba da yaɗa wato abubuwan da wato wannan sabon shugaban ƙasar nasu yake musu. Inda suke cewa akwai yarjejeniya ko kuma akwai wani agreement da aka yi wato na cewa idan har wato ya samu wannan shugabancin ƙasa, kuma idan har suka mara baya, wato zai iya ba su wato wasu kujeru ko da kuma wato wasu maƙudan kuɗaɗe, har ma gidajen da za su zauna wato da motocin da za su dinga hawa. Sai dai wato a yanzu fa sun ƙara da cewa su fa tun yanzu sun fara ganin wayan. Inda shi kansa wato shugaban ƙasar wato na Nijar, wato Malam Muhammad Abdulrahman, inda ya fara wato naɗa wato sababbin wato ministoci. Inda mutane suke ta mamaki akan abubuwan da yake yi. Inda wasu da suke cewa akwai ƙalubale a kan shi, amma kuma gabaki ɗaya ba ta shi yake ba, duk da ƙasashe daban-daban sun sa wato karan tsana a kan shi, kuma ƙasashe daban-daban suna ta so su yaƙe shi, amma shi ko kaɗan ba ma ta su yake ba, inda shi a yanzu wato ministoci yake ta nannaɗawa wato a cikin ƙasar Nijar ɗin. Inda akwai ƙasashe daban-daban inda suka dinga kawo shawarwari, inda wasu da yawa sun fahimci cewa ƙasar Nijar tana cikin wani hali, wato tana cikin tsaka mai wuya, inda kuma mafi yawancin mutane suna tausaya wato talakawan ƙasar ne, ba wai shugabannin ƙasar ba. Ƙasar Amerika ta ba da martani mai zafi, inda ta ƙara baiwa wato ƙasar wato Rasha shawara kan cewa ya kamata a ce wato ta yaƙi wato ƙasar Nijar. Idan ta yaƙe ta, za ta iya ƙara ƙarfi, kuma za ta iya ƙara wato ƙarfin izza da ƙarfin mulki. Haka zalika a ƙasar Amerika dai ta ƙara shawarta wato ƙasar Faransa kan cewa ta zare hannunta daga cikin dukkanin abubuwan da zai dinga gudana a cikin wato ƙasar Nijar. Faɗa hakan ke da wuya, wato ƙasashe da yawa har kimanin ƙasashe wato uku suka yi ca a kanta, inda kamar inda ƙasar Indiya, ƙasar China da kuma ƙasar Libya. Inda suka yi ca akan ƙasar Amerika, inda suke cewa ita Amerika ba abin yarda ba ce, kuma Amerika wato tana ɗaya daga cikin ƙasashen wato da suke ziga ko kuma mu ce suke mai da martani akan abin da bai shafe su ba, kamar yadda aka ɗauko wato tsohuwar magana ko mu ce tsohon yaƙi na Ukraine wato da Rasha. Idan ba ku manta ba, a wannan lokacin da ake yaƙin Ukraine da Rasha, kar ku manta da cewa ƙasar Amerika 100% ya tabbata kan cewa ita ce wato ta ziga ƙasar Ukraine. Bayan kuma an fara cin ƙasar Ukraine da yaƙi, wato ita ƙasar Rasha, ko mu ce wato ƙasar Amerika, ta janye baya kuma ta yi shiru wato akan batun wato da ta yi kan cewa za ta taimaka wato ita ƙasar ta Ukraine. Hakan ne yasa wayannan ƙasashe suke cewa kar ku taɓa yarda da shawarar wato shugaban ƙasar wato Amerika, ko me za ku yi wato ku dinga yi iya tsakanin kanku.
Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin abubuwan da suka gabace mu da kuma waɗanda za su zo nan gaba.